Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka gani abin da ƙasar France ta yi a Burkina Faso da aka kama 'yan leƙen asiri guda huɗu, ta hito ta ce a'a, ba 'yan leƙen asiri ba ne, ma'aikatan ambassade kin France ne a Wagadugu, engineer ne masu kula da kwamfuta. Daga baya kuma aka tabbatar da cewa ma'aikatan leƙen asiri ne na DGSE, sai ma da France ta biya miliyarkan kuɗi sannan aka sake su. Haka a Mali, da Mali ta hito bayanin cikin wanda aka kama akwai ma'aikacin DGSE, ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa. Faransa ta hito ta ce ai shi ma ba ma'aikacin DGSE ba ne. Da kuma sauran labarukan ƙasarmu Nijar. To, kamar da yadda muka gani na cewa hukumar ƙasar Mali ta hiddo bayani na mutanen da aka kama, har akwai wannan ɗan Faransan da Mali ta ce ɗan leƙen asiri ne, shi ma ne ya samu yake shawo haɗin kan sojawa da wasu 'yan farar hula da a tada tarzoma a Mali. Ministan harkokin wajen Faransa ya hito ya ce sun yarda da wannan tabbaci ɗan Faransa ne aka kama, amma ba ma'aikacin DGSE ba ne, ba ɗan leƙen asiri ba ne, ma'aikaci ne a ambassade. Har yanzu sun ma kasa faɗin menene aikin shi a ambassade. Au moins lokacin Burkina Faso sun ce wa ina engineer ne, shi wannan har yanzu sun rasa ƙaryan ma da za su ce wani ma'aikaci, wani aiki yake. Suka ce ma'aikaci ne a ambassade kin Faransa da take Mali. Kuma suna so a sake shi nan da nan tun da shi wai diplomat ne, kuma a diplomasiya haka ne, ba a kama diplomat ana saki, amma duka yaudara ce. Yanzu ƙasar Faransa ne za ta yi magana harkan diplomat, za ta yi magana Convention de Vienne, yarjejeniya da aka sa don ka ka taɓa 'yan diplomasi. Tabbaci mun gani na cewa a cikin ambasadorin ƙasashen Turawa nan akwai mutane da yawa wanda su suke kawo mana tarzoma a cikin ƙasashenmu, ba a Nijar kaɗai ba, yawancin ƙasashen Afirka da ma sauran ƙasashen duniya. Amma yanzu muna maganan Mali ne da AES. Kullum sai mutanen nan su aiko ma'aikata ko 'yan leƙen asiri ko 'yan tada tarzoma ko kuma ma wasu masu so su yaɗa wasu al'adu na banza a cikin ƙasashenmu, sai su ce mu ma'aikatan ambassade ne. Abin da yasa suke cewa ma'aikatan ambassade ne, a ƙa'idan yarjejeniya na duka duniya, diplomat ko ya yi kisa a ƙasarka baka iya kama shi, sai dai ka kore shi daga ƙasarka. Yana da wannan kariyan. Kai ma naka diplomat a ƙasashen waje suna da wannan kariyan. Abu ne wanda duka duniya ta yarda da shi. Amma a nan ba zancen diplomat ake ba, zancen mutum ake magana, ɗan leƙen asiri wanda ya so ya tada tarzoma a cikin ƙasar Mali, kuma shine yanzu Faransa take hitawa tana cewa suna sunan da na a sake shi. Suka ce suna nan suna yarjejeniya, suna maganganu da hukumar Mali don su ga yadda za a saki wannan abun. Asiri kullum sai ƙara tonuwa yake, amma mu dai Allah ya ƙara kare ƙasashen nan namu daga duka munafukai na cikin ƙasa da waje. Idan mun dawo cikin gidanmu Niger, Coldef, ofishin da aka kafa din ya riƙa tattaro duka amma barayin ƙasa, ya riƙa dawo ma da ƙasa haƙƙinta, sun kai ma President General Dame, shugaban ƙasarmu na Niger, sun kai mishi rahoton aiki da suka yi. Cikin bayanin shi, shi Presidentin Coldef da ya hito ya magana, ya ce har zuwa yau abubuwan da suka tara daga Goldef wanda suka amshe daga wajejen mutane, miliyan na sefa 63 da ma har kusan miliyan 300, sannan kuma da sauran kwadarori, su kuma in an sa su farashi sun kai na miliyar 5 kenan, kusan dai miliyar 70 suka tattara daga hannun barayin ƙasa. A cikin tambayoyi da aka mai, amma RTN sun yi edit, ba su kawo tambayan ba. Shi dai maganan da ya yi kamar cewa ne akwai wani abu da mutane suke so a bayyana wanda ba ya shiga cikin hankalin mutane. Yake zancen tiya ne za a kama mutum a sa shi cikin Goldef wanda bashi da security, kuma bayan shi bashi da komi, sannan kuma su zo su yi abin da mutane suke so. To ni a gani na ya mai da amsa ne lokacin da aka tambaye shi wannan. Ban ce haka ne ba, na ce ni a dandade yadda na karanta situation kin amsan da ya ba da, yana magana ne cewa me yasa Coldef ba su bayyana mutanen da aka amshi kuɗin su, me yasa suke rufa ma barayi asiri? Shine yasa yake cewa abu ne wanda a yanzu dai ba za su iya ba. Wannan ne yanda na gane abun da ya faɗi ne na tambayan da aka mishi bayan ya ba da amsa. A Nijar kuma, projet na samun energy ingantatta. Mun gani ministar mu ta energy da ta yi visit kwanakin baya a Burkina Faso, a Mali, hama da ta ƙara a Togo da Chad. Sun zo kuma tare da shugaban kamfani da ake kira Wanda Group, wanda su ne kamfanin da suka zo zan mu haɗa hannu da su don a gina wannan wurin da za a samu wutar lantarki ta hanyar charbon, ta hanyar gawayi da muke tonawa a cikin desert namu na Niger. To sun kawo masu ma General Tchiani rahoto na ziyaran da suka yi.
Wani haɗin kai ne wa'annan ƙasashen guda huɗu da suka visit a Burkina Faso, Mali da Chad da Togo, wani haɗin kai ne suka ba da, kuma wani sharaɗai ne suka ba da, kuma wani tambaya ne suke so su yi don a tabbatar da tafiya. Daga bakinta ta ce wannan program da za a yi ginin wurin charbon, wurin samo ingantattar wutar lantarki, abu ne tabbaci wanda kamar ma za a ce an fara ginin shi ne, tunda sun gama da duka karantar situation wanda za a yi a cikin feasibility. Shine idan za a yi program, a zo a diba a gani nawa zai kai, lokaci nawa zai ɗauka, me za a yi don a kare amma yanayi kai ya ɓace da abubuwa. Ta ce shine suka zo suka yi ma General Tchiani wannan rahoton, kuma shirye-shirye ana ci gaba da yi, da fatan zan mu samu ingantattar wutar lantarki wanda gaskiya su ne ci gaba, su ne farkon ci gaba, energy, tsaro, matasa, hanyoyi, kuma matasa dai kam a duka duniya, a Niger sai dai mu ma wasu gori. Har ma cikin tsaro mun gani kwamiti wanda su ne aka ba su nauyin kula da zaman lafiya da haɗin kai sun je sun yi visit a wajejen Gaya, wajejen Dosso kenan, har ma da wasu wurare a Tillabéri, inda suke zama da sarakai da masu gari kuma da mutanen ƙasa don su ƙara wayar da kan 'yan ƙasa na abin da ya kamata mu gudana don mu nisanci wasu tarzoma, sannan kuma su ji daga 'yan ƙasa kukansu na menene suke buƙata a gyara. Alhamdulillah, wannan jinjina ga kwamiti na CCR da muka gani yanzu sun fara shiga nan da nan. Shine dama aikin 'yan shawara, shine aikin 'yan assembly, ba su riƙa zama kawai a Niamey ba dindin suna barci, suna amsan kuɗi, sai an tashi session su je su yi session kuma na abin da ba su ma sani ba. Kenan yana da kyau su riƙa hita suna zuwa garuruwan da aka ɗauke su su yi aiki don su, cikin ƙauye, cikin daji, don su diba da kansu su gani, su wayar da kan mutane, kuma su ma su kawo rahoto. Idan an zo an zamna a session na assembly, a session na CCR, za su samu kenan hali ga duka matsalolin mutanenmu na ƙasa. Sai daga ƙarshe da muka gani ziyarar ministan namu na mines da ya tafi kamfanin da ake hiddo zinariya a can wajejen Tillabéri. Yanzu sai muka ga bayani ya hito daga ma'aikatan wurin da kansu, sun ce sun yarda da wannan decision da hukuma ta mu ta Niger na ya zamanto SLM, Société de Mines de Liptako Gourma, ta ƙasa ce. Sannan kuma suka ce sun ji daɗin ziyarar da ministry ya kai musu, kuma suna ma shugaban ƙasa godiya na cewa za a diba yanayin su, musamman ma ma'aikata da suke hiddo zinariya, a ce salaire kinsu ba a ba su, ma'aikata wanda suke aiki a cikin mine kamar su, kamar yadda matsalan da ta faru a Somaïr, a ce ba a kula da lafiyansu, su kuma abu wanda dole ma ne. Suka ce to sun jinjina wannan decision da aka ɗauka, kuma suna goyon bayan ta 100%, kuma za su yi matuƙar ƙoƙarin su suma don su kama da himma. A nan muke kira kenan hukumar mu na cewa ta diba ma'aikata, musamman ma masu aiki a wuraren ma'adani, a kula da su, tun da mutane ne lafiyansu wani bin tana cikin risk, tun da suna shiga ko wajen petrol ne, ko wajen uranium ne, ko wajen zinariya, akwai kura, akwai radiateur, akwai wasu iskoki da suke shimƙa wanda ba na lafiya ba. To da fatan sosai za a kula da lafiyansu, kuma su ne masu kawo arzikin cikin ƙasa kenan. Da fatan za a kula su ma da besoin kinsu, buƙatar su na yau da gobe da salaire kinsu a lokaci mai kyau, mai ƙarfi, don su ji daɗin aikinsu. A gaggauce cikin labarurruka namu na Niger, sai kuma mun zo mun yi magana na cewa 'yan kasuwa wasu sun hito, wasu sun ɓoye. Sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo. Allah shi kama mana, Allah ya samu dace.